A yayin da ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta ƙudiri aniyar saka kafar wando ɗaya da majalisa kan yadda ake neman shan talaka basilla a dokar zaɓe. Gamayyar ƙungiyoyin fafutuka ƙarƙashin jagorancin Peter Obi sun yi maci zuwa majalisar ƙasa domin nuna wa duniya cewar wayo ma ya san naƙi. Bahaushe ya ce da biyu wai kilaki ta taka matar aure. Takaddamar da ta ɓarke tsakanin shugaban majalisar dattijai Akpabio da Sanata Ali Ndume kan dokar zaɓe ta bankaɗo sirrin ɓoye kan yadda majalisar ke neman lulluɓo wa 'yan Najeriya kura da fatar akuya.
To, abin da muka yarda da shi a lokacin da muka zo na asirce da kuma da muka fito plenary a bayyane kenan, sai ya karkanta. To, kaga yadda rigima ya tashi.
Tun da ake ba a taɓa majalisa wadda ba ta kishin 'yan ƙasa take jawo ƙasa abun kunya irin wannan majalisar ba. Wannan Akpabio ɗin, bisa zargi da ake yi fa, ba wai majalisa yake shugabanta, Tinubu yake wa aiki.
Gabar da shugaba Trump na Amurka ke ci gaba da matsa lamba kan cewa ana kisan ƙare dangi a Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce aikin 'yan bindiga da 'yan ta'adda ba abin lamunta ba ne.
Amerika da ƙarfa-ƙarfa suka zo, an kore su daga Nijar, suna neman inda za su zauna. Musulman da ake kashewa yau kulli yaumin, ka taɓa jin shugaban ƙasar Najeriya ya magana, balle ma shugaban ƙasar Amerika? Duk wannan ƙarya ce.
Ai ban ga wani mahaluki a duk jihar Jigawa da Najeriya wanda zai kawo ƙarshen jam'iyyar APC a jihar Jigawa da Najeriya ba. Dan uwa, abin da zaka kalla, duk gwamnonin Najeriya suna ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu.
An sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A safiyar Litinin ɗin nan ne tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour Peter Obi ya jagoranci dubunnan masu zanga-zangar lumana zuwa Majalisar Dokoki ta ƙasa da ke Abuja domin nuna rashin gamsuwa da wasu tanade-tanade a cikin ƙudurin gyaran dokar zaɓe da ke gaban majalisar. Masu zanga-zangar, waɗanda suka hada da mambobin ƙungiyar Obedience Movement, ƙungiyoyin farar hula da matasa daga sassa daban-daban na ƙasar nan, sun taru ne domin neman majalisar ƙasa ta mayar da tanadin aika sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye, wato real time electronic transmission of result, a cikin wannan doka. A yayin zanga-zangar, Peter Obi ya bayyana cewa cire wannan sidira ta aikewa da sakamakon zaɓe ta na'ura daga dokar zai iya buɗe ƙofa ga magudin zaɓe da rashin gaskiya, yana mai cewa 'yan Najeriya ba sa son sake fuskantar matsalolin da suka shafi jinkiri ko kuma yin tangal-tangal wajen fitar da sakamakon zaɓe kamar yadda aka gani a baya.
Danger was clear. We have suffered the danger. That's what we have suffered before. We don't want any glitch again.
Peter Obi ya ce zanga-zangar ba ta siyasa ba ce, illa gwagwarmayar kare dimokuraɗiyya, kuma yanzu 'yan Najeriya ba sa son a sake maimaita matsalar gidan jiya, yana mai jaddada cewa gaskiya da bayyana sakamakon zaɓe kai tsaye ne kaɗai za su dawo da amincewar jama'a ga tsarin zaɓe a wannan ƙasa. Mr. Peter Obi kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour. Masu zanga-zangar dai suna ɗauke da alluna masu rubuce-rubuce daban-daban inda suke kira ga 'yan majalisa da su saurari muryar jama'a tare da yin dokar da za ta tabbatar da hanci, gaskiya da adalci a zaɓukan Najeriya baki ɗaya, musamman ma gabanin babban zaɓen 2027. Rahotanni sun nuna cewa majalisar dattawa ta cire sidarar da ta tabbatar da cewa dole ne a aika sakamakon zaɓe ta na'ura nan take, wato real time electronic transmission, daga cikin wannan ƙudurin doka, wadda ta bar ikon yanke shawarar yadda za a aika sakamakon zaɓe a hannun hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, matakin da ya haifar da cece kuce a faɗin ƙasa baki ɗaya. A harabar majalisar ƙasar an hangi jami'an tsaro daban-daban, daga ciki har da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro, waɗanda suka ce sun hallara ne don tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kuma bin doka da oda yayin da ake gudanar da wannan zanga-zanga.
Masu zanga-zangar sun buƙaci 'yan majalisa da su sake duba ƙudurin dokar, su kuma tabbatar da cewa tanadin aika sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye ya kasance a bayyane a cikin dokar domin ƙarfafa gaskiya, adalci da dimokuraɗiyya a Najeriya. Ba wai ga waɗannan ƙungiyoyin fafutuka kaɗai ƙarƙashin Peter Obi ba, hatta ita ma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta fitar da sanarwar kashedi ga majalisa cewar idan har bata gyara wannan kuskure tare da yi wa 'yan Najeriya bayani ba, za ta fito ta zanga-zangar domin nuna fushi kan wannan al'amari mai cike da sarƙaƙiya. Sanarwar ta ce ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa kan yadda wakilan majalisar ke neman lulluɓo wa 'yan ƙasa kura da fatar akuya. Ko da muka tuntuɓi mataimakin shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Comrade Kabir Ado Minjibir, ya ce ai dole ne su tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
A cikin wannan doka akwai sashe na 60 ƙaramin sashe na 3, wanda a shi ne ya amince da cewar a tilastawa hukumar zaɓe ta ƙasa ta dinga tura wannan sakamakon zaɓe kai tsaye. To ita majalisar sanatoci sai ta yi watsi da wannan sashe a kan cewar bata amince da shi ba. To daga baya al'ummar gari da kuma sauran ƙungiyoyi na farar hula da ƙungiyoyin ƙwadago sun nuna rashin jin daɗinsu da kuma tunanin cewar za a koma gidan jiya kamar yadda aka yi a shekara ta 2023. To wannan ita ta sa president ko kuma shugaba na sanatoci Godswill Akpabio ya fito ya ce ba wai watsi suka yi da wannan sashe ba, amma sun cire wani sashe a ciki wanda yake ake kira da cewa real time a turance, ma'ana a dinga tura sakamakon zaɓen nan kai tsaye, wanda ita wannan majalisa ta sanatoci take tunanin cewar saboda matsala ta network da kuma matsala ta tsaro bai kamata a bar wannan kalma ba. To wannan ya jawo cece kuce ƙwarai da gaske a ƙasa. Shine ita ƙungiyar kwadago ta fito take kira ga ita Senate da cewa lalle lalle ta yi wa al'ummar Najeriya bayani gamsashe wanda zai nuna cewar menene su matsayinsu akan wannan doka kafin a gabatar da ita ta zama doka. Sannan ta ja hankalin majalisa da cewar rashin aiwatar da wannan doka kamar yadda 'yan ƙasa suke buƙata a yi a zaɓen 2027 zai iya kawo zanga-zanga ta lumana kafin zaɓe da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe, kuma zai iya jawowa ma al'umma su janye daga wannan zaɓe na 2027 mai zuwa saboda rashin gamsuwa da yadda za a gudanar da shi da kuma tunanin cewar za a ci gaba da yin magudi a lokacin zaɓe. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ita ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta fitar da wannan sanarwa a jiya ranar Lahadi. Kuma muna da labarin cewar ita wannan majalisa ta sanatoci ta sake kiran zama na musamman a gobe Talata domin su sake tattaunawa akan wannan doka ta zaɓe ta 2022. So da haka za mu ci gaba da sa ido mu ga me majalisar dattawa ta Senate za ta fito da shi, shin za ta amince da wannan gyara da aka yi na wannan sashe kamar yadda majalisar wakilai ta amince domin a aiwatar da shi ya zama doka, ko kuwa za ta yi masa kwaskwarima, ko kuma ma za ta yi watsi da shi baki ɗaya. To da haka wannan zama da kuma abin da majalisa za ta fitar da shi shine zai ba wa ƙungiyoyin kwadago da farar hula da sauran al'ummar Najeriya kuma ɗaukar mataki na gaba.
Comrade Kabiru Ado Magayakin Minjibir kenan, mataimakin Joe Ajaero a kunshin shugabancin ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC. Shin wai menene ya janyo wannan ɗumamar yanayi ne cikin wannan lamari? Mahankalta da dama sun ce da biyu wai kilaki ta taka matar aure, hatta daga ɓangaren wakilan majalisar wasunsu sun fara tona asiri kan yadda aka yi kutun-kutun wajen shigo da abin da babu shi cikin jerin abubuwan da suka amince a zamansu na sirri. Koda a yayin tattaunawar tashar talabijin ta Arise da Sanata Victor Umeh, ya ce babban abin da ya janyo wannan takaddama shine aiwatar da abin da ya saba da yarjejeniyar da aka cimma tsakanin dukkanin wakilan majalisar a zaman da suka yi na sirri.
While we agreed that electronic transmission of results to be retained during our closed session, when we came back to the plenary, towards the end, something happened.
Sanata Sanata Victor Umeh ya ce dukkanin masanatoci mun aminta da amincewa da dokar zaɓe haɗe da sashen da ya yi magana akan aika sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye a zaman da muka yi na sirri kenan. Amma da muka fito dandamalin cambar majalisa, sai Sanata Muhammad Tahir ya gabatar da wani ƙuduri na cire sashen da ya ce dole ne a aika sakamakon zaɓe ta na'ura nan take, a bar iya turawar kaɗai da yanayin da jami'an INEC suka samu kansu a ciki, wanda yana cikin dokar zaɓe ta 2022. Kuma nan take mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin ya goyi bayan haka, shi kuwa shugaban majalisar Akpabio nan take ya sanya shi a matakin kaɗa ƙuri'ar murya ta amincewa ko akasin haka, kuma suka buga masa gudumar amincewa. Wannan shine silar wannan matsala, kuma shine abin da muke cewa ba shine sanatocin suka amince da shi ba.
Is the crux of the matter. And we are saying that that's not what the senators agreed to.
Sanata Victor Umeh kenan, guda cikin wakilan majalisar dattijan Najeriya. Wannan dalilin kuwa, kamar yadda rahotanni suka nuna, shine silar tayar da jijiyar wuya ga Sanata Ali Ndume, wato wakilin kudancin jihar Borno nan a majalisar dattijai, yana mai kalubalantar Akpabio da sauran shugabannin majalisa cewar ana neman yin wasa da haƙƙin 'yan Najeriya.
Mr. President, the chairman of the committee is here. You have a chairman who represented us in doing this thing, and then you exclude him from the harmonization. What kind of harmonization are you going to do?
Domin samun haske da ƙarin tabbaci, shirin Baje Haja ya nemi Sanata Ali Ndume ta wayar hannu don yin ƙarin haske kan dalilin wannan takaddama.
To kan san kuma majalisa, mu majalisan dattawa mu ne masu yin doka, to kuma bai kamata muna karya doka ba. A majalisar ma akwai doka yadda za a tafiyar da lamarin mu. To ranar nan abin da ya faru shine an kauce wa dokan da ko kuma shimfiɗan da aka yi na ka'idan da za a bi in ana yin abu. To a lokacin da muka zauna a ɗaki a shirce kenan, wato closed door, mun gama da komi fa mun yadda, shine an zo kuma don wancan lokacin mu ɗan mun ce don kar a yi hayaniya ma a ciki, bari in mun fita waje. To mun riga mun yadda da abu. To abun da muka yadda da shi a lokacin da muka zauna a sirce da kuma da muka fito plenary a bayyane kenan, sai ya karkanta. To kaga yadda rigima ya tashi. To amma a ƙarshen ba wannan ba ne ma. Wato abubuwan da muka ce kaman ko a can ɗin ma cewa kar a taɓa maganan electronic transmission da kuma electronic voting, sai kuma aka kawo wani wato kamar language daban wanda ya tarwatsa abu. To yanzu gashi an bar mu da dogon bayani na daga jijiya na talakawa ma yafi yawa akan namu.
Kenan hakan kuna zargin akwai wata makarkashiya ne a cikin yadda al'amarin ya
A'a, ni ka gani ni ba mai wanda zan zargi mutane ba, ai za mu gani a ƙasa. Ni dai kawai abin da nake so mutane su gane shine har yanzu aikin su ne muke yi, ba aikin kanmu ba. Duk wanda ya ce yana da wani ra'ayin shi wanda ba ra'ayin talakawa ba, mu muna da experience na wannan abu, zai danna na kunan shi ko yau ko gobe ko majibi. Mu yanzu majalisar nan ne Allah ne ya bamu, jama'a suka bamu. To kuma ya za mu je muna yin abin son kanmu ba dai abin da jama'a suke so ba? Duk wanda ya haka, ko jama'an ba su kama shi ba, Allah zai kama shi.
To kenan menene mataki na gaba game da wannan ankararwa ko kuma jan hankali da kuka yi wa majalisar ko shugabannin naku?
Yanzu gobe za a samu zama, gobe za an kira emergency meeting, ba mu san ya za a yi ba, amma na tabbata don a samu a yi dousing tension da to in ba haka ba fa in wutan ya kama har da irin mu ma za ba ya ci.
Sanata Ali Ndume kenan, wakilin kudancin jihar Borno a majalisar dattijan Najeriya. Ana fafatawa dai, 'yan Najeriya suna ta kallon kallo, wasu na ji, wasu na gani, wasu kuma na sauraro. Amma cikin masu ɗaga murya mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa Nafi Usamatu Kogga, wanda ke cewa abin da majalisar ta yi abin turne da Allah wadai.
Tun da ake ba a taɓa ƙazamar majalisa ta Senate irin wannan majalisar ba, ba a taɓa majalisa ta 'yan amshin shata irin wannan majalisar ba, ba a taɓa majalisa wadda ba ta kishin 'yan ƙasa take jawo ƙasa abun kunya irin wannan majalisar wadda Akpabio yake shugabanta ba. Menene na tada jijiyar wuya akan wannan bayyana sakamakon zaɓe ɗinnan ta intanet? Ni ban ga in dai ba wata maƙarƙashiya ake zargi ba ko kuma wani an lulluɓo mutane kura da fatar akuya ne, menene ba za a bari a bayyana ba? Wannan.
Akpabio din bisa zargi da ake yi fa ba wai majalisa yake shugabanta, Tinubu yake shugabanta, Tinubu yake wa aiki. Abinda duk shugaban kasa yake so shi yake masa. To irin wannan shugabannin su ne za mu ci gaba da sawa yanzu. Wannan sanatocin, duk sanatocin arewa da wannan muke jinjina wa Sanata Ali Ndume. Saboda haka Ali Ndume shi kadai ne dan majalisa a majalisar dattawa wanda yake shishin talaka, yake tashi ya daki tebur ya gaya wa Akpabio gaskiya. Amma sauran yan majalisun nan irin su Babangida Usainu Walin Kazaure, sanata na mara amfani, sanata na mara manufa, sanata na wanda ba al'umma bane a gabansa, wanda a satin nan na ga wani bidiyo clip yana yawo, ana cikin wannan kangin na fatara da yunwa da talauci, ya kasa taimakon mutane a tsawon hina sanata shekara 3 yana kan kujera, amma wai yana yin birthday a cikin jirgi. Dan Allah dan Annabi, ina irin wa'annan suka dace da shugabanta al'umma? Wannan babu ba irin sai ya kamata mu sa a gaba ba. To wannan ya rage ga talaka. In za ku tsaya talaka ku nutsu, ku san wa za ku zaɓa ku tura. In kun ga dama ku tsaya ku ƙara zaɓen mutane marasa amfani irin su Sanata Walin Kazaure, wanda za su je su zama karnukan farauta Akpabio. Abinda duk aka ce musu, irin su Barau ɗin nan duk sun zama karnukan farauta. Kawai abin da aka ce musu shi za su ce, kawai da an ce za su ce yes, duk abin da aka ce musu haka za su yi. Ba ku suke wakilta ba, kansu suke wakilta a majalisa. Saboda haka ba talaka bane a gaban su, ba arewa bace a gaban su, ba ƙasar bace a gaban su, kawai kansu da 'ya'yansu ne a gaban su. Saboda haka da wannan muke jinjinawa Sanata Ali Ndume, yayi rawar gani, yayi abin da ya dace.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan jam'iyyar APC daga jihar Jigawa. Sai dai kuma da yake mun shiga Jigawan, duk yadda jagororin APC suka kai da lalacewa da kuma fatan faɗuwa da wasu 'yan ƙasa ke yi musu, masu bawa jam'iyyar ta APC kariya a Jigawa irin su Kwamarar Najib Dan Jumaroni suna ganin cewa har yanzu fa ba a shirya kayar da shugaba Tinubu ko jam'iyyar APC ba.
Ai ban ga wani mahaluki a duk jihar Jigawa da Najeriya wanda zai kawo ƙarshen jam'iyyar APC a jihar Jigawa da Najeriya ba. Dan uwa, abin da zaka kalla, duk gwamnonin Najeriya suna ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Duk wani ɗan siyasa a jihar Jigawa, duk wani ɗan siyasa gogagge, ɗan siyasa da ya taimaki jama'a, ɗan siyasa da yawa al'ummarsa aiki na a zo a gani, yana jam'iyyar APC ƙarƙashin So 'yan dangwale sun gamsu, ka duba gani ba, yanzu nake gaya ma an karɓi ɗan uwa, an karɓi mutum 4,500 kwata-kwata yau kwana 3 a jihar Jigawa.
Gwamnoni ba su suke bada mulki ba fa. 'Yan dangwalen ne aka ji suna kukan ai suna Wannan ba lissafin baki, wannan ba lissafin baki bane irin na 'yan siyasa.
Ba Kowane ka duba ka gani, 'yan jarida 'yan uwanka sun ɗauka, an haska, an yi fira da al'umma, saboda rahin inda jama'a za su ɗauka a cikin wannan hudun a manfawa ɗan uwa. Wasu ma muka ce a turo wakilci, wasu kuma su zauna, wasu su dawo daga baya, wasu su koma. Idan muka ce za mu dunkula karɓar jama'a a ƙasa, Adam Alhassan inda Allah yana da list na sama da mutum 70,000 a jihar Jigawa da zai karɓa zuwa jam'iyyar APC.
To waɗanda kuma suke cewa gwamnan yayi butulci, ya mutulci mai gidansa, sai ya gani a ƙasa fa.
Abin da aka yi a yanzu ake kallo dan uwa. Mu abin da muka ce, wani gwamna ne wanda zai zo ya ɗora jihar Jigawa a turba. Abin da muka ce, wani gwamna ne wanda zai zo ya taimaki al'umma, ya bunƙasa harkokin sufuri, ya inganta tituna, ya inganta ƙauye, ya inganta gari, ya inganta ruwan sha. Sai Allah ya kawo mana malamin gwamna, adalin gwamna, Malam Umar Namadi Dan Modi.
To ai ana ganin shi ma da a takarda ne wannan surutun da kuke na an yi ayyuka.
Ayyuka aka yi a ƙasa, duk mazaɓin jihar Jigawa babu inda aikin malamin gwamna bai shiga ba. Ina ma maganan empowerment, muka ɗebo baƙi wasu daga wasu jam'iyya daban-daban dan uwa, muka kawo su jam'iyyar gwamnati, jam'iyyar APC mai albarka, suka yadda da salon mulkin Malam Umar Namadi Dan Modi, suka yadda da jagorancin jajirtaccen komanda, jagoran matasa, shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce, shugaban ƙungiyar Automatic Ticket, Malam Adam Lasan Inda Layi, suka shigo jam'iyyar APC mai albarka.
Waɗanda suka ce za su taka bakin farantin, ya za ku yi da su?
Babu wanda isa ta Jigawa taka bakin faranti. Kuma barin gaya maka, Dan Modi fa yanzu ya fara, in ya gama ya huɗu ya maimaita, shi zai kawo waliyinsa ya yi huɗu ya maimaita, ya kawo kariminsa ya yi huɗu ya maimaita. A jihar Jigawa babu canji.
Honorable Najib Danjuma Roni kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce a jihar Jigawa. A ɓangare guda kuma an jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana faɗin cewa dole ne a dakatar da ayyukan ta'addancin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Shugaban ƙasar dai yana wannan furuci ne a yayin zaman majalisar tattalin arziki ta ƙasa, wato National Economic Council, inda ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin tarayya za ta ƙara ƙaimi tare da ƙara ƙarfin jami'an tsaro da kuma shirya dabaru na musamman domin kawar da waɗannan ayyuka na ta'addanci ga baki ɗaya a cikin wannan ƙasa.
Jagaban ya kara da cewa gwamnati za ta tsaurara aiki da haɗin kai da hukumomin tsaro domin tabbatar da cewa mutanen ƙasa da dukiyoyinsu suna cikin tsaro a kowane sashe na ƙasar nan, inda ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da inganta dogaro da bayanai, haɗa kai da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙasashen waje, da kuma tsara sabbin dabaru domin kakkaɓe waɗannan laifuffuka waɗanda tuni suka yi barna a wasu sassan ƙasa. To amma waɗannan kalamai na shugaba Tinubu suna zuwa ne a gabar da gwamnatin Amurka ke ci gaba da nuna wa gwamnatin Najeriya yatsa akan wancan batu na zargin kisan Kiristoci. Ko da dai a baya gwamnatin Najeriya ta ce da saninta Amurka ta kawo hari Najeriya, hasali ma tare suka gudanar da aikin tsare rayuwa da dukiyoyin jama'a. To amma masu tasirin faɗa a jinin yankin Arewa suna ta magantuwa kan cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai. Da tattaunawar baya-bayan nan da DW Hausa suka yi da Farfesa Usman Yusuf, jigon siyasar nan a yankin Arewa, ya ce gazawar shugaba Tinubun ita ta janyo har Amurkan ke nuna wa ƙasar mu yatsa.
Zuwa Amerika Najeriya, mutane su gane ba alheri bane a gare mu, dan da ƙarfi ta shigo. Saboda haka da ƙarfi da yaji ya shigo kuma ya razana shugabanninmu, shugabanninmu sun buɗe mashi hanya ya shigo. Babu yadda za a yi a wata ƙasa. Ba mu da alaƙa da Amerika, inda ma Ingila ce suka zo su ce za su taimake mu. Amerika da ƙarfa-ƙarfa suka zo, an kore su daga Nijar, suna neman inda za su zauna. Sun daɗe tun lokacin Obasanjo, tun lokacin shugaban ƙasa Yar'adua, suna son su samu sansani a Najeriya, aka ƙi basu. So yanzu duk sai aka yi haɗe-haɗe, waɗanda ke zuwa 'yan IPOB suna zuwa suna gaya ma America cewa wai ana nan ana kashe masu Kristoci. Don Allah da Annabi, wani Kristoci ake kashewa na ƙare ƙare dangi a arewacin Najeriya? Musulman da ake kashewa yau kulli yaumin, ka taɓa jin shugaban ƙasar Najeriya ya magana, balle ma shugaban ƙasar America? Sannan suka zo 'yan Senate ɗinsu suka zo suka ce za a sa ma Najeriya takunkumi wai dan ana kashe Kiristoci. Duk wannan ƙarya ce. Mai addinin Musulunci ya ce in aka ga rashin gaskiya, ko ka yaƙe shi za ka iya, ko ka yi magana, ko kuma ka kyamace shi. To mu muna abin da addinin Musulunci ya ce mu yi. Duk inda muka ga rashin gaskiya, ko a ina ne a duniya, za mu yi magana, magana ita za mu iya yi, kuma mu faɗakar da kan jama'a da zaluncin da ake. Kuma wanda ya ce maka wai zai zo ya yaƙe ka bisa ga ƙarya, wai zai zo ya kare ma Krista baya, kuma kun san ƙarya ne. Saboda haka musulman da ake kashewa ba su da wani daraja.
Amma daga baya ya ce shi ma ya gane cewa ana taɓa musulmai.
Alan Zaharuddin, wato kamar yadda ya je Venezuela, ya je ɗauke shugaban ƙasarsu Maduro, ya je kaza, ya je kaza, ya ce yana son ya ƙwace Finland, ya ce yana Greenland, haka yake ta mana hauka da hauragiya duk Najeriya. Kuma ya zo Najeriya ya girgiza shugabanninmu, sun tsorata, an buɗe masu ƙofa, ya shigo yanzu sojojinsu, mun ji sojojin sun shigo Najeriya, suna magana da sojojinmu na Najeriya. Abinda suke so, suna son su samu sansaninsu a nan. Sannan kuma duk inda Amerika take ba alheri ba ne. Sannan suna son ma'adananmu. Wato da ƙarfi da yaji. Kuma duk wannan abin da ake yi, mutanenmu na majalisa, bai kamata shugaba ya yi wa'annan abubuwan ba sai ya samu izini daga majalisa. Amma 'yan majalisar mu kowa an yi shiru tsit.
Farfesa Usman Yusuf kenan, guda cikin jagororin siyasa a yankin arewacin Najeriya. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda a yau batun iftila'in gobara da ta auku a kasuwar Singa za mu duba, wadda rahotanni suka ce an yi asarar dubbannan miliyoyi, kuma sakamakon Mazaf ya fi kowa asara cikin 'yan kasuwar da suka game da wannan iftila'i, manyan 'yan siyasa da shugabannin al'umma shi suka fi yi wa jaje. Da a ƙarshen makon jiya an jiyo tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau yana yin nasiha mai ratsa zuciya a yayin da ya kai ziyarar jajantawa ga waɗannan 'yan kasuwa.
Muna kira ga 'yan uwanmu waɗanda suke asara a wannan kasuwa da su yarda da wannan ƙaddara. Dama yana daga cikin gaɓoɓi na imani ka yarda da ƙaddara mai kyau wadda ta maka daɗi da ba wadda ta maka daɗi ba. Kuma babu abin da Allah ya fi so irin ka kyautata masa zato. Duk sanda ya zo maka da al'amari, ko da kai a rauninka na ɗan adam kana ganin akwai damuwa, to ka kyautata wa Allah zato, yana da dalili kyakkyawa, ko ka gane ko baka gane ba. Kuma Ya fi ka sanin me kake da buƙata daga aihuwarka har ƙarshe. Ya fi ka sanin, ya na fi ka san kanka. Don haka ana son, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mai son zama lafiya da Allah ya kyautata wa Allah zato. Muna roƙon Allah ya kawo taimako, ya kawo kwanciyar hankali a jihar mu da ƙasar mu.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, tsohon gwamnan Kano kuma guda cikin jagororin siyasar jihar Kano. Ita ma ƙungiyar APC Singa Traders Mobilization ta kai makamanciyar wannan ziyara, har ma kuma shugaban tafiyar ke cewa tabbas wannan mummunar kaddara ce kuma sun karɓe ta hannu biyu.
Muna addu'a Allah ya mayar da alkhairi. Abin da aka rasa na dukiya, Allah ya mayar da alkhairi. Kuma lillahi wa rasuli, ba wai ganin idansa ba, wannan ɗan tahaliki mutum ne nagari, kuma ba mu tabbatar da haka ba sai da wannan abu ya faru da shi muka ƙara tabbatarwa da position ɗinsa da yake a cikin zuciyarmu da kuma position ɗinsa da yake tare da al'umma. Wannan abin ya kasance yadda ka san kowa shi aka yi wannan gobarar. Kowa ya ji abin nan a cikin ransa. Wasu daga cikinmu, musamman ni, wallahi tallahi abin nan kwana ne da shi, dan bacci ma idan na farka sai in ji abin uwa mafarki. To amma ita kaddara, idan Allah ya kawo bawansa, to wannan Allah ne ya jarrabe mu da wannan abu da wani ɓangaren da Allah ya bamu, kuma muna addu'ar insha Allahu da fatan wannan jarraba mun ci ta, zai zama alkhairi, kuma insha Allahu alkhairi ne zai biyo baya. Wannan ƙungiya ce ta APC da take cikin kasuwar Singa ta zo ta jajanta ma a matsayin mu na 'ya'yanka, ƙannanka kuma da jikokinka a wannan kasuwa. Muna addu'a Allah ya mayar da alkhairi, abinda aka rasa Allah ya manka, ya ninka, ya ninka.
A nasa jawabin, shugaban rukunin kamfanonin Mazaf, Alhaji Munzali Mazaf, ya ce ba shi da bakin yin godiya ga waɗanda suke nuna masa ƙauna a cikin wannan yanayi.
Kuma mun ji daɗi matuƙa, kuma yadda aka nuna ana tare da mu, ma muna tare da ku. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci. Mun ji addu'o'i da aka yi mana, mutane da Allah na kusa da kuma waɗanda suna ɗan nesa nesa sun ba da sako, duk mun ji. Wasu kuma sun turo sako, wasu kuma sun kira waya, addu'o'i kala kala da kuma na fatan alkhairi. To da Allah duka duka duk wanda ba a samu ko an yi wa reply ba ko ba su ji daga gare mu ba, da Allah ku isar mana da saƙon cewa muna godiya, muna godiya, kuma muna fatan alkhairi. Jarabawa ce aka jarabe mu, ba ni kare aka jaraba ba, mu duka.
Mu duka.
Domin a cikin al'ummar sai gani wani ma ya fi ni jin zafin irin abin da ya faru. Za a gani dama yanzu ko dukiya an halicci mutum an ba shi rikon dukiyar a hannunsa, amma sai ga wasu a ƙasa sun fi shi jin daɗin dukiyar, shi an jibga masa wata uban wahala, ya yawo ya yi can ya can a kaɗa shi, amma wani sai gani shi a huci, shi yana ƙaruwa da ita kuma yana idan haka dama haka rayuwar take. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa, Allah ya ƙara mana lafiya da imani, kuma muna fatan alkhairi, Allah ya kawo mana sabon arziki gaba ɗaya.
Alhaji Munzali Mazaf kenan, shugaban rukunin kamfanonin Mazaf kuma guda cikin manyan 'yan kasuwa a Najeriya. Allah ya mayar da alkhairi. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.